Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 49 na marubuciya Maman Muhsin. Saboda gajiyar da na yi ga rashin wadataccen bacci yasa da na kwanta sallah asuba ta wuce ni. Ina ji alam yana buga amma na share shi. Shi ma bai samu ya baccin da wuri ba saboda tunanin da kuma ayyukan da ya kan kwamfuta. Ya tura ofis ɗinsu. Sai da ya yi da gasken gaske sannan ya iya tashi ya sallar dan a gajiye yake. Ko da ya gama sai ya zauna lazumi idan surfa ga baki ɗaya. Tunanin Diya ne ya cika mishi zuciya. Tashi ya tura ƙofar ya ja buɗe ya sa kai ciki. Ta yi daidai a gado abinta tana kwasan baccinta. Tsayawa ya kura fuskar ta ido wacce take ƙara ƙawatuwa a fuskarsa. Matsawa ya a hankali ya durkusa yana hura mata iskar bakin shi, amma ina baccinta take yi. Kusa da ita ya matsa ya samu kunnen ta ya ciza. Aiko a haukace na tashi zaune ina murza kunne na, ina mutsuka ido kafin na samu ido na ya washe na sauke su akan yaya. Lokacin bacci ya kare dan lokacin sallah ma ya wuce. Cike da jin zafin cizon da ya min kamar zan yi kuka na ce shine sai ka cije ni saboda Allah. Wannan ai cin zali ne. To ko za ki rama ne kin wani baje kin saki baki da hanci kina ta sharar bacci. Lokacin sallah ya wuce fuska duk yawun bacci, ya faɗa cike da tsokana. Shafa fuskata ne da bakina ina matsa fuska. Cikin kulewa na ce Allah ya kyauta, Allah ba na yawun bacci sai dai idan kai kake yi. Na juya na lalubo hulata na saka na fara ƙoƙarin tashi. Kura mini ido yayi. Na ce to tunda ka tashi na ai sai ka fita ko? Numfashi ya ja ya ce idan na kifa. Ban ce komai ba na sako na jawo ta durowa na ɗauki brush da makilan sannan na wuce ban ɗaki. Sai da na kai ƙofar ban ɗaki kafin na juyo na ce malam in ka gama naka fushin da ni yanzu na fara. Kafin fito ka bar min ɗaki na. Ban saurari cewar shi ba na shige abuna na rufe ƙofar na saki. Jingina ne da bayan ƙofar ina jan iska. Gaskiya ni dai zaman nan ni da shi a wajen nan zai kawo matsala. Ni kaɗai na san me nake ji muddin yana tare da ni. Ni ji nake ma kamar ƙaunarsa ƙara ƙara ta'azzara take a zuciyata. Brush ɗin na fara sannan ne wanka haɗe da alwala na ɗauro tawul na fito. Gaban wardrobe na je ina neman doguwar riga ta zan sallah. Ji ne an riƙo ta baya cike da firgici da tsoro. Na kurma ihu. Sai da na gama ihu ya ce wa kike yi wa rashin kunya kuma da wa kike fushin? Gabaki ɗaya na rikice na irin haka bata taɓa faruwa a tsakaninmu ba. Ga kuma tsabar tsoro. Cikin muryar marairaicewa na ce don Allah ka cika ni sallah zan yi. Ido na har ya kawo ruwa. Ƙin saki na ya ce da wa kike fushin? Rintsa ido na ne na kasa kallon sa. Ai kuwa idan fa baki buɗe idon nan kin gaya mini ba, kwata kwata ba zan cika ki ba. Dan Allah ya ka sake ni. Ka sani abin nan da kake yi min babu kyau kuma lokacin sallah yayi. To shikenan ki buɗe ido ki gaya min abin da kika maimaita ɗazun. In ya so sai na sake ki. Da ƙyar na iya buɗe ido na na kalle sai kuma na sunkuyar da kaina saboda bana son idanuwansa su saka ni na faɗa abin da ban niyya ba. A hankali na buɗe bakina na ce ka yi haƙuri ba zan sake maka rashin kunya ba kuma na daina fushin da kai. Lumshe idon sai ya buɗe ya ce shikenan je kiki sallah bari na je na samo mana abin da za mu ci. Kamar kadangarwa haka na ɗaga mishi kai bayan ya fita zamewa ne na zauna. Kamar an toshe min makoshi na haka nake ji na kai kusan minti 5 a wajen. Kafin na iya tashi na tada kabbarar sallah ina yi na ajiyar zuciya. Sai na gama sannan na shafa mai ina nazarin abin da ya faru. Gaskiya ba zan iya ba ina jin tsoron abin da zai iya faruwa nan gaba. Zuciyata na da rauni haka zalika cike take tabda tarin ƙaunarsa. Idan irin haka na faruwa ban da ƙarfin zuciya da zan dakatar da faruwar komai. Jikina a kasarance haka na karasa shiri na cikin riga da wando. Na ɗaura jacket a sama na lulluɓe kaina da mayafi. Na saka turarurruka fuskata ta yi wani fresh. Fauda kurin na safa sai kuma ɗan janjan baki amma sai dai wani irin kyau sosai kamar ni na da amma suka fito sak. Murmushi na yi ina nan tsaye shigo amma daga bakin ƙofa ya tsaya. Rungume hannuwaye yana kafe da idanuwansa.
Sun koyar da kaina ne na ci gaba da tsayuwa. Ji ne ya ce, "Wow, masha Allah, tsarki ya tabbata ga wanda ya tsara wannan halitta. Kin yi kyau sosai, pretty." Shiru ne masa, ban ɗago kaina ba. Sake cewa yi, "Oh, fushin ne har yanzu?" Saurin dagowa ne na girgiza kai na ce kamar zan kuka, "Na daina ai," na ce. Nimshe idan sai ya ce, "Shikenan, mu je mu yi break. Zuwa 10 sai mu tafi asibitin." Daga kaina ne na ce, "Zan zo ka tafi." Girgiza kai ya ce, "Kafa ta kafarki, in kinki kuma zan iya ɗaukar ki. Kin san dai zan iya ko?" Dole na taho ba dan ina so ba. Kallo na ya tayar na ƙara so ya ɗaga min gira ne saurin janye idona. Hannuna na ji cikin nashi ya ja ni muka fita zuwa can falon. A ƙasa ya jera mini kayan abincin. Na irin ƙasar mu ne saka aka kawo mana. Haka na zauna na lankwashe kafafuwana yana fuskanta ta. Ga kuma TV da ke kunne tana aikinta. Remote ya ɗauka ya rage volume ɗin TV ya ɗago yana kallo na. Na turo baki ina kikifta idanuwa. Murmushi ya sake ya ce, "Baki san zama ƙasa ba kya son zaman ƙasa ne na ga ki tsaya ko kuwa kan kafafuwa na zaki zauna?" Zaro idanuwa ne na girgiza kai na ce, "Ni wallahi ba haka nake nufi ba. In ba haka ba tsayuwar me kike yi?" Dole na zauna a kusa da shi ina jin wani iri. Zuba mini komai a plate. Zuba komai a plate guda ya zuba lemo a kofuna sannan ya dago yana kallo na. Matso. Kallon dan filin da ya rage tsakaninmu ne na maida ido na kansa. Na ce, "Yaya, so kake na shige jikinka ne? In ba haka ba yanzu nan me yayi da zaka ce in matso?" Hada girar shi ya ce, "Nadiya, bana son gardama fa. Kin mun nisa sosai, hannuna zai saurin gajiya wajen baki." Bude ido ne waje na ce, "Ka bani fa ka ce yaya. Sai ka ce jaririya." Farko ya saka ya ɗauko dankali haɗe da kayan haɗin da ke ciki ya nufo bakina yana cewa, "Abu ki sani ba shi. Ake a waje na kin fi jaririya, kamar sabon kwan da kaza ta haka nake ji da ke." Kallon sa kurin ne yanda shi ma yake kallo na dan ya kashe mun baki. In dai kalamai ne ya iya buɗe bakin sa ya zazzaga su, amma kalma guda ɗaya tak ta gagare shi faɗa. Ba tare da ina kallon shi ba na ce, "Ni fa bana son wannan abu." Nimshe idan sai yana ajiye spoon ɗin, muryarsa da sanyi ce, "Ni ne ba kya so ko kalamai na?" Wani abu na ji ya ratsa ni ba kamar yadda ya zuba min idanuwansa. Kasa sukuni ne na sunkuyar da kaina ina wasa da yan yatsuna. Bakina nake motsawa amma na kasa samun abin cewa. "Ki yi magana mana." Ɗagowa ne yana murar da na ce, "Ya kaga lokaci yana tafiya kuma yunwa nake ji." Bai ce komai bai miƙo min spoon ɗin. Na karɓa muka fara ci. Inda ya miƙo min spoon ɗin kamar yayi fushi da ni. Ni zan fi ma so yayi fushin dan zan fi samun nutsuwa da irin rikicin da yake haddasa mu a cikin zuciyata da gangar jikina. Har muka gama bai ce komai bai miƙe ya shiga ciki ya bar ni zaman jiransa. Akalla ya kai awa ɗaya a ciki, zuwa can sai gashi ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Kan shi ya sha gara. Daga inda nake kamshin sa ya da baibaye ni ya hana hanci na sakat. Ya yi kyau sosai har na kasa kauda idona akan shi. Ya tsaya yana ɗaura agogo, ni kuma sai aikin kallon sa nake. Ji ne kawai ya ce, "Karki cinye ni dan Allah." Saurin kai da kaina ne don na marasa bakin kare kaina. "Tashi mu je." Ne zumbur na miƙe muka kashe komai sannan muka tafi. Cikin kwanaki 10 da muka a Spain kwata-kwata na rasa gane kan yaya. Tun ranar da na ce ni ba na son irin kalaman da yake faɗa ya canja min. Duk da ba wani daurewa ya yi ba amma ya daina damuna. In asibiti muka je hirarsa shi da samuwa ne kawai. Ko na yi ƙoƙari ne mishi magana zai waske kamar bai ji ni ba. Duk sai na ji na damu saɓanin da da nake ganin ya fita harkata shine kawai. Sai gashi kuma ya daina damuna amma kuma bana jin daɗin hakan. Ko gida muka dawo zai kira ni mu ci abinci kowa da plate ɗinsa. Yana yi yana kallo na amma ukun ba zai ce mun ba. Idan ni ce ne mishi magana iyaka ya amsa min a taƙaice ko ma ya banza da ni. Sau tari idan muna zaune ina ganin Asma'u na kiran shi amma ko kallon wayar ba zai yi ba balle ya ɗauka. Na jinjina girman laifin da ta yi masa sai kuma na ji ta bani tausayi. Ko ma me da ta yi ai ta yi nadama kuma at least ya bata wata damar ta gyara kuskurenta. Bangaren jikin sa Abba kuwa komai yana tafiya cikin nasara, kafafuwan sun miƙe lafiya lau saboda allurorin da ake musu da magungunan da suka fara sha. Likitan ma ya ce idan aka yi sa'a aka yi musu Gashin kashi na kwana 7 in har ya amshe su ba sai an yi aikin ba. Wannan labari ya min daɗi sosai, ni ne ina farin ciki tare da addu'a Allah ya sa a dace. Da ma da ido da yaya sai ya saurin kau da kansa. Tunda har yau ya ki sakar mun fuska, ya ki kula ni. Dama ƙarfe 7 muke tafiya gida idan muka zo tun safe. Lokaci kuma na yi muka fara shirin tafiya kamar koyaushe. Sai narkewa nake jikin, amma shi kuma yana tsaye yana jira na. Abbe ce, "Diya, ke kike ƙara shagwaba yarinyar nan, baki ga jiran ta yake ba, gashi garin nan baka sani. Sai ka ji ruwan sama kawai, inda nake jin iskan nan da wuya idan ba ruwa ne zai zo ba." Amma ta ce, "Wallahi ba laifi na ba ne, kana gani dai ina ta korarta amma tana sake na nike min." Abu ya ce, "To shikenan, ka ga Sadiq, je ka abun ka, za ta taho daga baya." Dama jira kawai yake a bashi umarni dan ya zo iya wuya. Tana sana take mashi waɗannan abubuwa. Juyawa ya fice, ina ganin haka gabana ya faɗi. Karfa ya tafi ya bar ni. Kallon abu ne ya harare na ce, "Ka yi haƙuri Abba. Soyayyar ku ce kullum idan na zo ba na son tafiya." Faɗa yake ci. To faɗa miki aka yi ba za ki tadda ango ba, yaron nan yana jiran ki saboda kin raina shi ke bata miki lokaci. Na sun koyar da kaina na ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah." Ba ni za ki ba haƙuri ba, ki tabbatar kin ba shi haƙuri har ya sauko. Na daga kai kurin ina ɗaukar jakata na sumbata, amma ne mata sai da safe shi ma na je ne mishi ya kau da kai. Ba na so yau, fushi nake da kai, kullum ana ta fama da ke. Amma kamar karamar yarinya, kamar zan yi kuka na ce, "Ba fa zan sake ba Abba." Mika mata kuncin shi, shi ma ne mishi na fita. Duk ya karange na ban hango shi ba, gagarin iska ake ba laifi. Alamu dai ruwan ne zai sauka, ga kuma hadirin nan. Tsoro ne ya kama ni, sai taraktazi nake, babu wanda yake tsayawa, dama suna da wannan matsalar. Da sun ga ana hadiri to kowa da hadar koma gida yake da wuri, sai su ta wulakanci. Ba kamar in suka ji inda zaka da nisa. Ina nan dai tsaye na ji daga bayana ana kwala min kira da sunana da ni amfani da shi a makaranta, wato Nadiya Jafar Daula. Da sauri na juya, kallo guda ne mishi na gane shi, Usman Sharif, wani abokina ne da muka yi department ɗinmu ɗaya, tare muke karatu, muke ɗaukar overall a department ɗinmu. Mun saba da shi sosai, muna gama makaranta kuma sai abotar ta ja baya. Washe baki ne na ce, "Usman Sharif." Dariya yana karasowa kusa da ni zai rungume ni, saurin ja da baya ne. Dan muna makaranta, dan mun rungume juna ba wani abu ba ne. Ina ganin a lokacin ba komai ba ne. Murmushi ya ce, "Sorry, na riga na saba da wannan gaisuwar. Naga kuma ke kamar kin mance." Sai kuma ya mun salama ya miko min hannu. Sai ban gwalle shi ba, na bashi maka gaisa. Na yake tambaya ta me nake yi a nan. Na faɗa mishi na rako yaya na wani aiki. Na ki gaya masa takamaiman abin da ya faru. Yace shi kuma yawon shaƙatawa ya zo shekaran jiya. Ko zan raka shi masaukinsa. Gabana ne ya faɗi, ni yaƙi na ce, "Ai ko sai dai wani karan, yanzu yana gida yana jira na. Gaban nan bakka in ya so sai mu yi waya." Ba shiri ya bata card ɗinsa har da address ɗin hotel ɗin da yake zaune, sannan suka yi sallama. Ajiyar zuciya na ja don gabaki ɗaya hankali na a tashe yake. Abin da nake faɗa a raina shine da a gaban yaya ne da na shiga uku. Khalifa kuwa yana can cikin wata 'yar rumfa sai yana kallon ta har sanda Usman ya zo. Da abin da ya wakana yana kallon su. Duk inda ran shi ya kai ya ɓaci, hankalin sa ya matuƙar tashi. Ji yake iska ba ta isar masa a gaɓoɓinsa. Kirjinsa har ɗagawa yake, rintsa idon sa ya gam kamar zai mutu yake ji. Bai aune ba kawai ji ruwan sama ya fara. Ba kuma ƙaramin ruwa ba ne. Wani mai taxi ne ya fito daga shagon da yake tsaye kusa da shi zai tafi, saurin bin sa ya roki alfarmar da ya sauke shi masaukinsa. Bai Musa bai ya ɗauke suka tafi, ko gefen da take bai sake duba ba. Shi kaɗai ya san wutar da take ci a cikin zuciyar shi. Jin ruwan na sauka jikina, hankali na ya tashi, na nemi wajen fakewa amma na rasa. Duk wanda na tsaida baya tsayawa. Tsoro ne da bai ni zuciyata. Na yi da na sanin rashin bin yaya, da yanzu ina gida abuna. Wani irin sanyi ne yake ratsa na, rude ganin ruwan ba mai tsayawa ba ne. Duk inda na je na tsaya, masu abin hawa ba sa tsayawa, na rasa inda zan sa kaina. Jikina karkarwa yake saboda sanyi, kayana kuma duk sun jike.
Na kankame jikina ina rawar sanyi, ban san sanda kuka ya kubce min ba. Ban san iya lokacin da na ɗauka cikin wannan ruwan ba, kafin Allah ya kawo wani mai tausayin da ya ɗauke ni. Dan ba ma ni na tsayar da shi ba, tsayuwar motar na ji a gabana kawai. Karkarwa nake, jikina har haƙorana suna karo da juna. Cikin sa'a muka isa, duk da ruwa baya bari mu ga hanya sosai. Hannuna na karkarwa nake ƙoƙarin fiddo masa da kuɗinsa. Na ji ya ce na bar shi. Godiya ne mishi na wuce ciki, kafafuwa na suna harɗewa, da ƙyar na hau benen da ya kai ni ɗakin mu. Kwankwasawa ne ta yi, amma babu alamun za a buɗe. Suna lewa ƙasa ne saboda sanyin da nake ji yana shiga ta. Da wuya idan ban yi zazzaɓi ba. Da ƙyar ma idan asma ta bata tashi ba. A durƙushen da nake kwankwasawa, amma yaye banza da ni, sai da ya fi minti 30 sannan na ji an buɗe, an juya an koma ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.